Wannan dokar ta haraji, idan da mu 'yan arewa za mu lura, wato zaburar da mu ma take yi don mu gyara kurakuranmu. Su a tunaninsu in an tattara wannan kuɗi an je za a raba, mai ba da biliyan mai tan da wani abu ba zai samu fifiko ba. A cikin ma har suke cewa sun kafa kamfanoni sun rayu, wanda mu ba mu da shi. Daga cikin kamfanonin nan har da kamfanonin giya, waɗanda in suka zubo da niyyar sata shigowa da su jihohinmu, tara motocin ake ana farfasa kwalaban saboda namu dalilan na addini. To tunda mu ba ma shan giya, ya za a zo a riƙa tara kuɗin giya kuma a raba da mu har mu ce kuma daidai wa daidai za a raba? To wannan tsokana ce, amma kuma darasi ne gaskiya. Mu ma muna da hanyoyin da za mu kyautata mu gyara rayuwarmu, amma son zuciya na shugabanninmu ya sa ba ma ma lura da irin wannan. Bayan ga matsalolin mu a ƙasa mun kasa kula da su, ga gaba ta hana mu tunani da zai sa mu zama abu ɗaya, yanke hukuncin da zai riƙa amfana mu. To ita wannan dokar ta haraji, idan da mu 'yan arewa za mu lura, wato zaburar da mu ma take yi don mu gyara kurakuranmu. Ba don kuma saboda yau an waye gari ana yi mana gorin a harkar tattara arzikin VAT. Su Lagos suna samar da kuɗi sama da biliyan mai tan da wani abu. Jiha kamar Kano muna ƙasa da biliyan 50. So me laifi su a tunaninsu in an tattara wannan kuɗi an je za a raba, mai ba da biliyan mai tan da wani abu ba zai samu fifiko ba, sai a zo a raba daidai da mai ba da biliyan 10 ko biliyan 20 ko wannan. A cikin ma har suke cewa sun kafa kamfanoni sun rayu, wanda mu ba mu da shi. Daga cikin kamfanonin nan har da kamfanonin giya, waɗanda in suka zubo da niyyar sata shigowa da su jihohinmu, tara motocin ake ana farfasa kwalaban saboda namu dalilan na addini cewa wannan abin mu ba hala ba ne a wurinmu. To tunda ba sa mu ba ma shan giya, ya za a zo a riƙa tara kuɗin giya kuma a raba da mu har mu ce kuma daidai wa daidai za a raba? To wannan tsokana ce, amma kuma darasi ne gaskiya. Mu ma muna da hanyoyin da za mu kyautata mu gyara rayuwarmu, amma son zuciya na shugabanninmu ya sa ba ma ma lura da irin wannan. A shirye shugabanninmu suke su samu mulki, su tara kuɗi daga su sai 'ya'yansu sai na jikinsu. Alhali muna da hanyoyin da za mu mai da hankali a kai. Misali, kwanan nan a Kano rigima ake yi ta siyasa, tunda mu ne shugabannin rigimar siyasa a ƙasar nan gaba ɗaya. In ka ji ana rigima ta siyasa, to mu ne. Sunan ɗan kishin ƙasa Maitama Sule aka sawa wata makaranta. A tarihi dai shi yana da darajar da ba za ka ɗauke shi ɓarawo ba ne. Tarihin yadda aka yi juyin mulki da tarihin kuɗin da ya ara ma ya dawo gida, dole ka ɗauke sa a matsayin iyayenmu na tarihi abin koyi. To amma yau rigimar siyasa ta sa inda sunansa yake za a cire a mai da sunan wani abu wai Northwest. To menene amfanin Northwest da daraja irin ta Maitama Sule? To kaga wannan rigima ce ta siyasa ta janyo mana. Mu muke jagorancin, ni ne aiki ka rushe min, in kayi na rushe maka, asara kuma ta jama'ar ƙasa ce. Amma matsalar babu kuma wanda ya isa ya faɗa cewar wannan abin ba daidai ba ne domin yana janyo mana asara. Kuma duk jihohin nan ka gaya min jihar da take irin wannan, mu kada muke irin wannan. Mu muke tura 'yan kudu shanu da ƙananan dabbobi da kayan abinci. Yau kasuwa ta kai za a je abinci na gona a saye, yana gidajen mutane a saye. Jahilci da talauci ya sa wanda ya noman zai iya sayarwa, wani ma ba zai tsimin abin da zai ci ba. Yau an kama gabar doka haraji ta janyo mana hayaniya, kuma muna zagin shugabanninmu, muna tsine musu albarka, bayan ga matsalolinmu a ƙasa mun kasa kula da su. Ga gaba ta hana mu tunani da zai sa mu zama abu ɗaya, mu yanke hukuncin da zai riƙa amfana mu. Wannan ko muna so ko ba mu so, dole sai an gyara. Ina fatan 'yan siyasa da suke ji na za su ɗauki wannan a matsayin darasin da za mu haɗa kanmu. Yanzu ƙalubale, in da can ba ma kallon ƙalubale, ƙasa tana dunkule, yanzu alamomin ɓaraka ta zo mana, wanda duk ya ce maka ƙasar nan a tunanin mutane ɗaya ce, to ya cuci kansa, kamar baya kallon abubuwan da suke faruwa. To na gode da naku ƙoƙarin kuma GTR wajen jan hankalin mutane kan halin da aka shiga. Allah ya sa mu riƙa amfani da ƙwaƙwalen junanmu waɗanda suke da tunani irin wannan kan amfanin ƙasa. Na gode.